Wanda yake da ciwon suga, suga ce ta kai wani mataki wanda gaba ɗaya an ce duk wani abu da ya shafi carbohydrate ya aske shi, don da ya ci sai ya kai asibiti, kaɗai in ya ci sai ya kai asibiti. To kaga wannan haramun ne mutulakan ya ci wannan abinci, domin idan ya ci shi zai jefa kai ne zuwa ga halaka ko? Don haka cin shinkafa ga irin wannan haram ne, cin masara haram ne, cin doya haram ne, cin dankali haram ne, an gane? Share ke gare shi haram ne, da sauran nau'o'a na carbohydrate dukkaninsu haram ne. In ya ci kuma, to duk abin da ya same shi na halaka shi ya ja. In ma ya mutu, malaman suka ce shi ya kashe kai ne. Muna nan tafi, shi ya kashe kai ne da kai ne. Wasu ma malamai suna ganin wuta ya yi, saboda da ganganci ya jefa kai ne zuwa ga mutuwa. Sannan akwai abin da a'a, in kai yawaita ci ne sannan ne yake kawo maka matsala ko? To sai ka ɗan takaitar da ci ne. Shari'a ta haramta maka, ta hana maka ka riƙa loda wannan abin, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, saboda ci ne da yawa yana kawo matsala.